أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna cikin tafsiri na suratul Zumar, kuma mun kawo rubu'in wa idza massal insana lur da rabbahu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wa idza massal insana lurrun, idan wata wahala ta shahi mutum. To nan galibin malamai sun ce mutum wanda aka nuhi shine wanda a kafiri. Idan ya zama wata wahala ta same shi, da arabahu yana kiran ubangijinsa, ai ya kankan da kai ga Allah, ya yi ta kiran Allah, yana roƙon Allah ya yayi masa, yana kankan da kai. Muniban ilaihi, yana mai komawa zuwa ga Allah don ya yayi masa matsalar da yake cikinta. Thumma idza khawwalahu ni'ima, idan Allah ya musanya masa da ni'ima, to nasiya, sai ya manta, ay ya bar ma kana da ilaihi, abin da yake kira zuwa garai. Yana yiwa nan ma kana da ilaihi ya kasance ita ma ɗin nan tana da ma'anan man, ai sai ya manta ya bar wannan da yake kira lokacin tsanani, shine Allah. In ni'ima ta samu, to sai ya manta da Allah da yake kira lokacin tsanani. Yana yiwuwa ma ɗinnan ya zama tana komawa ga ita lurru ɗin, ai nasiya, ya manta da ma abin nan da ya zama a dalilinsa kana da ilaihi, yake kira zuwa ga Allah min qablu, gabanin haka. Sai a waje alillahi andada, ya sanya ma Allah kishiyoyi, ai sai zama yana bauta wani Allah. Can baya yana cikin ni'ima, yana cikin tsanani, sai ta roƙon Allah, shi ta roƙon Allah, ya bar kowa, sai kuma zuwa ga Allah. Amma ni'ima na samuwa, to sai ya manta da Allah. To shi a wannan ya koma ga wani Allah, yana sanya ma Allah kishiyoyi. Liyulilla, don ya batar da waɗansu. An karanta wannan ƙira'a liyulilla. Akwai ƙira'a liyadilla, don shi ya ɓace.
An sabili, ga hanyar Allah, shine addinin musulunci. Kulka ce masu tamatta, ga irin wannan ka ji daɗi, bi kufrika, da kahircinka, ƙalilan, ɗan lokaci kaɗan a rayuwarka ta duniya. Ai ma'ana wanda ke bautar wani Allah to zai ji daɗi gwargwadon rayuwarsa, gwargwadon lokacin da Allah ya ɗiban mai zuwa lokacin mutuwa. Amma ƙarshe Allah ce innaka min ashabin nari, kana cikin 'yan wuta. Na.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
To Allah maɗaukin sarki ya ce shin ka tambaya amman huwa qanitun, wanda yake yana tsaye yana bautar Allah da dukkan ayyuka waɗanda Allah ya ce a bauta masa, ya bauta ma Allah da su, yana tsaye yana bauta Allah ana allaili, sa'o'in dare, cikin sa'o'in nan na dare, sajida yana sujada, wa qa'iman yana tsaye yana sallah, yahdaru al-akhirah, shina jin tsoron lahira azabarta, wa yarju rahmata rabbi, kuma yana fatan rahmar ubangijinsa ita ce aljanna. Shin wanda a haka ana daidaita shi da wanda ya kafirta da Allah? Ba su daidai. Kul, kuma ka ce hal yastawil ladzina ya'lamu, shin waɗannan da adda ilimi suna daidaita, walladina la ya'lamuna, da waɗanda ba su sani ba, jahili da malami suna daidai? Ba su daidai. To haka ba yiwuwa kahiri da musulmi a ce daidai suke, ba su daidaita. Inna ma yatazakkaru, wanda ke wa'astuwa in an yi wa'azi su ne ulul albabi, ma'abuta hankula. Wato wanda adda hankali shi aka yi wa'azi da aya Allah ya karɓa. Amma wanda yake baya da hankali, na hankali ba wannan na ƙwaƙwalwa wanda an ka saba wanda ya bambanta ka da mahaukaci ba, a'a, abin da aka nemi ulul albabi, ma'abuta sanin Allah, su san girman Allah su bauta masa, to suke wa astuwa. Na.
قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
To Allah maɗaukin sarki ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama kulka ce ya ibadi, ya ku bayina, allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, wato ku ji tsoron Allah, ku yi masa da'a. To waɗannan da suka ji tsoron Allah sun yi ma Allah da'a, su suka kyautata aiki ga wannan rayuwar duniya. Shine aka ce lillazina ahsanu, ga waɗanda sun kai ayyuka, wato waɗannan da sun kai ayyuka kyawawa fi hadhihi duniya, ga wannan rayuwa ta duniya, to suna da hasana, abu mai kyau, ita ce aljanna. Wa ardullahi, ƙasar Allah, wasi'a, tana da faɗi. Idan ba ku iya tsaida addinin Allah a wani wuri, to ku yi hijira zuwa ga inda kuke iya tsaida addinin Allah. Shine wa ardullahi, ƙasar Allah, wasi'a, tana da faɗi, ku yi hijira zuwa gare ta daga tsakanin kafirai ko inda ba ku iya tsaida addinin ku. In kun kai haka kun yi haƙuri, inna ma yuwaffas sabirun, ana saka masu haƙuri waɗannan da sun kai ma Allah ɗa'a da abin da aka jarabe su da shi, ana ba su ajarahum, sakamakon su, bai gairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Na.
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
To ƙul, ka ce, inni umirtu, ni an hore ni, an umurce ni, an a'budallah, da in bauta ma Allah, mukhlisan lahu dina, ina mai tsalkake addini gare shi daga barin shirka. Manzo Allah ne Allah ya ce ka gaya masa kai kanka an umurce ka ka bauta ma Allah shi kaɗai, ka tsalkake bauta gare shi. Sannan kuma ka gaya masu wa umirtu, an umurce ni, li'an akuna, in kasance, awwalal muslimina, ni a farkon musulmi, ai ma'ana musulmi na wannan al'umma, don kowace al'umma annabinta shi a farkon musulmi cikinta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a farkon wanda ya miƙa wuya a cikin wannan al'umma. Daga baya an ka samu mabiya tun daga zamaninsa, matarsa Khadija ta zama ta biyu, aka samu cikin yara Ali ibn Abi Talib, cikin dattijai Sayyidina Abubakar, cikin mawali bayi Zaid ibn Harisa. To haka abin ya tahi, su kuma sun ka rinka kiran waɗansu zuwa ga addini har ya yawaita. Amma kowace al'umma annabinta shi a farko musulmi cikinsu. Na'am.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
To kuma ka gaya masu, ƙul, ka ce masu, inni akhafu, ni kaina, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya masu cewa inni akhafu, ni kaina ina jin tsoron, in asaitu rabbi, in ni saba ma Ubangiji na, ni shirka, to ina jin tsoron azaba yaumin, azaba yini, azimin, wanda take babba, ayini wanda yake mai girma. Na.
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
To har waya kuma ka gaya masu, dunnan Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kul, ka ce masu, innal khasirina, waɗanda an masu hasara su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka hasara kawunansu. To kul, ka ce masu, wato Allah abu, Allah shi kaɗai nake bauta, mukhlisan lahu dini, ina mai tsalkake addini na gare shi daga barin shirka. To ya rage gare ku ku yanzu, fa abudu, ku bauta, ma shi ito, abin da duk kun kaso, min duni, wani Allah. Wannan ana ce ma irin sa tahdidi. Kamar mutum na wanda yake mai laifi, kana iya hura shi ka ce mai yi, ba ai ba kana umarni ne yayi ba, amma abin da yake nihi da ya aikata to ga sakamakon da zai faru gare shi. To shi ake ce mata hadidi a harshen Larabci ga babin balaga. Wato suna cewa al'amru ya ati bi ma'anar tahdid, ai umarni yana zowa da ma'anar tsoratarwa. To wannan shine ya faru. To shine ya ce, wato aka ce masu fa abudu ma shi'tu, ku bauta ma abin da kun kasu, min dunihi, wani Allah. Kulka ce masu innal khasirin, waɗanda suka yi hasara su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasara kawunan su, alim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ai babba hasara duk bata kai ka zama ɗan wuta ba, don wanda ɗan wuta ya yi hasarar kansa. Sannan na biyu ya yi hasarar abin da Allah ya tanadar mai a cikin aljanna, na aljanna da mata da an ka tanadar masa da ni'ima aljanna. Don abin da yake tabbatacce, kowane mutum yana da gida aljanna, yana da gida wuta. In ya yi aikin ƙwarai ya ta gidansa na aljanna, in bai aikin ƙwarai bai ta gidansa na wuta. To amma sauran gidaje na kafirai waɗanda ba su samu shiga aljanna ba, to su ku duk za a mai da su ga masu imani. To wannan shine ma'anar ulkace masa innal khasiri, waɗanda suka yi hasara su ne allazina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi hasarar kawunan su, alim, da iyalansu, matan da an ka tanadar masu a cikin aljanna da ni'imomi daban-daban da aka yi masu tanadi, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ala, ku saurara, Zalika, wacce mutum ya hasara kansa, ya hasara iyalansa, huwal khusranu, ita a hasara almubin wanda an bayyananna. Na'am.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
To su ‘yan wuta, lahum, gare su, min fauqihim, saman su, zulal, suna da ruhi, minan nari, na wuta, ai sama wuta ce. Wa min tahtihim, ƙarƙashin su, zulal, shi ma akwai wani ruhi shi ma na wuta. Saboda haka sama wuta, ƙasa wuta. Zalika, wancan, yukhawwifullah, shine abinda Allah yake tsoratarwa bihi da shi ga ibadahu, bayansa waɗanda masu imani, don su kiyaye kada su yi aikin shiga wuta. Ya ibadi, Allah ya ce ya ku bayina, fattaqun, ku ji tsoro na, ana ku ji tsoron Allah kada ya kama ku ya shigar da ku wuta. Na.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
To wallazina, waɗannan, ijtanabu dagut, da suka nisanci dagut, duk wani abu da an ka bauta ma wanda ba Allah ba shi aka ce ba dagut. To duk waɗanda sun ka nisanci duk wani abin bauta wanda ba Allah ba, shine ma'anar wallazina, waɗannan, ijtanabu daguta, da suka nisanci daguta, an yi abuduha, da su bauta ma dagut, wa anabu, suka huskanta, ila Allah, zuwa ga Allah. To waɗannan lahumul bushara, suna da albishir da aljanna. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa Bashir ibad, kai albishir ga bayina. Waɗanne bayi ne? Allazina, waɗannan, yastami'una alqaula, da ke sauraron zance, ai magana in sun ka jita za su bincika su ga mai amfani su yi aiki da ita, wanda babu amfani su watsar. Shine yastami'una alqaula, suna sauraron zance, fa yattabi'una, suna biyan ahsana, mafi kyawunsa. Ula'ika, waɗancan su ne, allazina, waɗannan, hadahumullah, da Allah ya shiryar da su. Wa ula'ika, waɗancan, hum, su ne, ulul albabi, ma'abuta hankula. Na.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
To Allah madaukakin sarki ce afa ma haqqa alaihi kalimatul azab, shin wannan da kalimar azaba ta wajaba a kansa cewa ɗan wuta ne, afa anta, shin kai ne, tunqizu, kake tsamar da manfin nari, wanda a cikin wuta? Ai ma'ana shin wannan da ya zama kalimar azaba ta wajaba a kansa, a'a za ka yi da shi, ba ka da ikon shiryar da shi, tun da ya zama ya karkace, kayi kayi kayi, ashe ya zama cikin sanin Allah ɗan wuta na. Saboda haka ba da za a yi ka iya shiryar da shi, ka tsamar da shi daga abin da yake ciki. To shine Allah ya ce afa ma haqqa alaihi kalimatul azab, shin wanda kalimar azaba ta wajaba gare ya zama ɗan wuta? To tunda ya zama ɗan wuta, afa anta, shin kai ne, tunqizu, kake tsamar da man finnar, wanda a cikin wuta, baka da iya tsamar da shi. Na.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقهم غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
To sai dai su 'yan aljanna su ne waɗannan da suka ji tsoron Allah. To shine ya ce lakinin lazina taqaw rabbahum, amma waɗannan da suka ji tsoron ubangijinsu suka yi masa da'a, to su lahum ghurafu, suna da benaye, Bene bene na a cikin aljanna. Min fawqiha, kuma sama ga wannan gurafin akwai waɗansu benaye mabniya da anka gina. Saboda haka aljanna hawa hawa ta, ga wuri nan gina bayan gina. Tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin su. A kun ga misali yanzu ko hawa nawa an kai na gini, za a ja mai ruwa har sama hawan nan, kamar yadda kake ƙasa kana samun ruwa, haka shi ma da a sama yana samun ruwa. Saboda haka sai Allah maɗaukakin sarki ya cusa maku irin wannan ilimi na gina don ya zama maku tsokaci ga lahira. Bayan Allah ya ce da benaye na ƙasa da na sama duk ruwa na gudana, to kada ka yi mamaki, domin kai ɗan adam kai ka yi gina ƙila hawa 100, amma kuma yadda na ƙasa ka samu ruwa, kai haka na sama ka samu ruwa, babu bambanci. To Allah maɗaukin sarki ya ce tsakanin guraf da guraf, gini da bene da bene, ga ruwa nan suna gudana. To in kai ɗan adam kana iya yin wannan kai a duniyarka, kuma shi ya yi ka, to kada ka yi mamaki Allah maɗaukin sarki da ya ce waɗanga abubuwa suna gudana. To shine cewa tajri min tahtiha al-anhar, ai ƙarƙashin duk waɗannan benayen ƙoramu suna gudana. Wa'adallah, wannan alƙawari na na Allah, kuma Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Na.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
To Allah mai girma da ɗaukaka ce alam tara, shin baka sani ba? Ko yaushe akwai ra'a wadda aka ce basariya ta gani na idanu, akwai ra'a ilmiya ta sani. Wani yana cewa ra'aitu Allah akbar kulla shay'in muhawalatan wa aktharahum julula. Nan da ya ce ra'aitu Allah ba yana nihi ya ga Allah da idanu ba, ai ya san Allah shi an mafi girman komi. To nan shine aka ce alam tara, baka sani ba, anna Allah, lalle Allah, anzala minas sama'i, shi ya saukar daga sama ma'an ruwa, fasalakahu, ya shigar da ruwan nan, yana bi'a suna bulbulowa suna bubbugowa fil ardi a cikin ƙasa. In ka yi rijiya ka cimma ruwa, an yi bohol a cimma ruwa, wani lokaci ma inda adda duwatsu ga damana ga ruwa nan suna bulbula cikin ƙasa. Ruwan da Allah ya yi na sama ne, su ne sun ka shiga cikin ƙasa kuma suna koma hitowa. To ruwan da Allah ya yi sun mai furju, sai Allah ya fitar bihi da ruwan nan zar'an shirke-shirke mukhtalifan alwanu, waɗanda launin su ya canza daban-daban. To wannan kwatankacin rayuwa ne. Ɗan adam babu ciki ne an ka samu cikinsa, a haife shi yana yaro, har ya cimma saurayi, har ya cimma cikar ƙarhinsa, sai ya komo daga baya yana raguwa, yana raguwa, yana raguwa. To haka an kai shibka, kun ga ta ɓullo daga cikin ƙasa, ana renonta, a yi noma, ta girma, ta yi ƙarhi, ta zama zabban shawa. Ƙarshen rayuwa inda a girbe ta sai ta kama yaushi. To shine wannan cewa Allah maɗaukin sarki shi ke saukar da ruwa daga sama ya shigar da su a cikin ƙasa, suna ɓuɓɓugowa a cikin ƙasa, kuma da ruwan nan yake fitar da shirke-shirke waɗanda launinsu ai kamanninsu ya canza, amma sai su dawo kuma sun mai hiju, sai shibka ɗin nan ta bushe. Fatar au sai kaga abin nan da anka shibka musfarra ya yi fatsi-fatsi, ai ya yi yaushi. Daga baya sun mai ja'alu, sannan Allah ya mai da shi kuɗaman tattaka. To duk wannan shi ma kwatankacin rayuwa ne.
Allah ce inna fi zalika, cikin wancan, la dhikra, akwai tunatarwa, li ulil albabi, ga ma'abuta hankula. Na'am.
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين.
Shin afa man sharaha Allah, wannan da Allah ya buɗa sadarahu ƙirjinsa lil islami ga musulunci, ya zama ya shirya, wannan da Allah ya buɗe ƙirji ne ya karɓi addinin musulunci, fa huwa ala nuri, yana akan haske, min rabbihi, daga ubangijinsa, to yana daidai da wanda aka daɗe zuciyarsa bai karɓi musulunci ba, bai shirya ba? Ba su daidai. To shine Allah ce fa wailu, azaba ta tabbata, lil qasiyati qulubuhum, ga waɗanda zukatansu suka bushe, min zikrillahi, daga ambaton Allah, ba su karɓar wa'azi na alqur'ani. Ula'ika, waɗancan, fi dalalin mubinin, suna cikin ɓata wadda take bayyananna. Na.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم، تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
To Allahu Allah nazzala, shi ya saukar da ahsan hadisi, mafi kyawun magana. Menene ahsan hadisi? Shine kitaban littahi, ai alqur'ani, mutashabiha, wanda ya kama da juna. Shi alqur'ani ayoyinsa sun yi kama da juna, shi amma mutashabiha. Da tsari na alqur'ani da komi da komi nashi akwai kama da juna. Mathaniya, kuma akwai abubuwa biyu, da zama albishir da aljanna, gargaɗi da wuta, horo, akwai hani ciki. To haka alƙur'ani yake, komi biyu na, komi biyu na, komi biyu na, shine masaniya. To wa'azin da a cikin alƙur'ani, taqsha'iru minhu juludul ladina, juludu fatar jikin alladhina, waɗanda ya khashawna rabbahum, da ke jin tsoron ubangijinsu. In an yi wa'azi aka ambaci ayoyi masu ban tsoro, masu hirgitarwa, to fatar jikinsu ta ƙashe tana takura. Daga baya sun matalinu juluduhum, sannan fatar jikinsu ta yi tabshi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikirillah, zuwa ga ambaton Allah. In ambaci ayoyin Allah masu ban hirgita su takura, in aka ambaci ayoyin Allah masu nuna rahama sai jikinsu ya zama ya yi shimfiɗa, suna fatan alƙawalin nan da Allah ya yi na rahama. To shine aka ce zalika, ai wancan littafi wanda Allah ya sabka a hasanar hadisi ɗin nan, hudallahi, shine shirya Allah, ya hadi bihi man sha'u, Allah yana shiryar da wanda ya so da alqur'ani. Wa man yudlilillah, wanda Allah ya batat, fa ma lahu min hadin, babu mai shiryar da shi. Na'am.
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
To Allah ya ce afa man yattaqi, shin wanda ke jefawa bi wajhihi, da huskarsa, ga su al'azabi, mummunan azaba ita a wuta, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, ya zama an kama hannuwa ne an ɗaure zuwa ga wuya a jefa shi a cikin wuta, fuskarsa ta tarbi wuta. To shin wannan wanda an ka yi ma haka yana daidai da wanda ya aminta da haka ya zama ɗan aljanna ne? Ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. Lalle wannan wanda ke fuskarsa ke tarban wuta azzalumina, ya saba ma Allah. Wa qila lizalimina, Za a ce ma azzalumai an jefa su cikin wuta, zuqu, ku ɗanɗani, ma kuntum takasibuna, sakamakon abin da ya zama kuna aikatawa. Na.
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To Allah maɗaukin sarki ya ce kazzabar ladina min qablihim, wannan al'umma da Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su sun ƙaryata shi. To ana ba manzon Allah haƙuri, aka ce kazzabar ladina min qablihim, waɗannan da suka gabace su sun ƙaryata cewa babu azaba, babu magana tashin alƙiyama. Amma fa atahumul azabu, azaba ta zo masu, min haisu la yash'urun, ta inda ba su sani ba. Fa azaqahumullahu al-khizya, Allah ya ɗanɗana masu kumya da wulaƙanci fil hayatid duniya, tun ga wannan rayuwa ta duniya. To waɗanda aka kafirai a koshi suna cikin ɗanɗana azaba ta rayuwar duniya. Amma bayan wannan azaba ta duniya, wal azabul akhirati, azabar lahira akbar, ita mahi girma. Law kanu ya alamuna, da sun san azabar lahira da ba su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ko shi azaba duk wanda take ta duniya ƙanƙanuwa ce. Allah ya ce wala nuziqanna min al'azabi al'adana duna al'azabi al'akbar la'allahum yarji'un. Ai za mu ɗanɗana musu azaba ta kusa kusa, ita ta duniya, kuma da bayan azaba babba ita ta lahira, ko za su dawo mu hanya. Na'am.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتفكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
To Allah mai girma da ɗaukaka ya ambata ya ce wala qad larabna, haƙiƙa mun sanya, ai mun buga, linnasi ga mutane, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli mathali, duk wani misali wanda za a jawo hankali don a shirya, duk wani misali wanda za a bayar na tsoratarwa, duk wani misali wanda za a bayar na samun ni'imar Allah, to an ambata shi a cikin alqur'ani. Shine Allah ya ce wala qad larabna, haqiqa mun buga, linnasi ga mutane, fi hadha alqur'ani, a cikin wannan alqur'ani, min kulli mathali, ko wani irin misali, la'allahum yatadhakkaruna, ko za su wa'astu. Qur'ana arabiyya, wani menene an ka buga misali cikinsa? Shine alqur'ani abin karatu arabiyya wanda ke da harshen larabci, gaira zai waje, babu wata karkacewa, babu wani rikici, babu wani saɓani a cikinsa. Mun yi masa haka la'allahum yattaquna, ko za su yi tsoro Allah ya zama sun bar kafirci. Na'am.
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
To Laraba Allah, Allah ya ba da misali. Wannan misali da aka bayar a game da mushriki wanda aka kahiri da muwahhidi wanda ya kadaita Allah, to shine za a ba mu misalinsa. Shine aka ce Laraba Allah, Allah ya ba da misali, ya buga misali. Menene Laraba Allah masalan? Allah ya buga misali na rajulan, wato wani mutum, kamar a ce kila wani bawa na, bawa ɗin nan kuma ba na mutum guda ba. To shi amma Allah ya ba da misali na rajulan fihi shuraka, wannan mutum yana da uwayen gijinsa, bawa na waɗanda a shugabanni ne, ba mutum guda ba, ƙila mutum biyu, uku, huɗu, bawan ga guda nasu na. Kuma mutanen nan waɗanda sun ka mallaki wannan bawa mutashaki suna, marasa halaye na ƙwarai, marasa kirki, kowane yana jin kansa game da rashin kirki.
Saboda haka wannan ya azabtar da bawan wancan, ya azabtar da shi, wannan ya sanya shi aikin wahala, wancan ya ce mai yi kaza, wancan ya ce mai yi kaza. Shi mana mutu shaki su. Wannan a ɗayan ɓangaren kenan. Wannan bawa ne ba na mutum guda ba, na mutane da yawa waɗanda suke ba su da halin ƙwarai, marasa kirki. To a ɗayan ɓangaren shi kuma wa rajulan, da mutum ai kamar bawa, salaman, wanda a tsintsa da rajulin, ga mutum guda shi. To shi ko wannan bawa ne na mutum ɗaya, kuma mutumin ɗaya mutumin kirki. To shin da wannan bawan wanda an na mutane da yawa kuma marasa ɗabi'u na ƙwarai suna wahalshe shi, da wannan wanda an bawa mutum ɗaya kuma mutumin kirki, to shine Allah ce hal yastawiyani, shin suna daidaita matsalan gaba da misali? Ba su daidaita. Saboda haka daban-daban suke, ba da za a yi a ce sun zama iri ɗaya. To in kun yarda da wannan misali da an ka bayar cewa haka yake, wato ai ma'ana ba mai jayayya a kansa cewa lalle wannan wanda an ba mutum guda shi an mutumin shi a cikin ni'ima, shi an baya cikin wahala. To haka yake da wanda ke bautar wani Allah da wanda ke bautar Allah, ba da za a yi su daidaita. To in kun yarda da wannan misali, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Bal aktharuhum, mahi yawan su waɗanda an mushrikai, la ya'lamuna, ba sa abinda za su kasance gare shi na azaba ba, shi yasa suke shirka da Allah. Na.
إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
To kafirai, wato al'amarin Annabi sallallahu alaihi ya kai masu matuƙa maƙura ƙwarai, har sun ka kai cewa kai, ina ma dai a ce ya mutu an huta, wai ina ma a ce Annabi sallallahu alaihi ya mutu sun huta. Saboda haka sun kaga kamar ya daɗe bai cika ba. To shine Allah maɗaukin sarki ce ai ba haka abin yake ba, innaka mayyitun, babu shakka kai za ka mutu, wa innahum mayyituna, su ma za su mutu. To ashe abinda kowa babu shammata da mutuwa, kowa zai yi ta. To shine ma'ana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Thumma innakum, cewa ku mutane, yawmal qiyamati, ranar alqiyama, inda rabbikum, a wurin Ubangijinku, takhtasimun, za ku yi jayayya da juna, duk mai haƙƙi ya karɓi haƙƙinsa ga ɗan uwansa. Na.
فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين؟
To Allah ya ce fa ma azlama, wa ya kai zalunci, mimman kazaba, akwai wanda ya kai zalunci kamar wanda ya yi ƙarya alallahi ga Allah, ko ce Allah yana da abokin tarewa, ko ce Allah shi na da ɗa. Da ko kamar yanzu mai wa'azi ya ce Allah ya ce alhali bai ce ba, duk wannan ya shiga. Don ka ce Allah ya ce abu kuma bai ce ba, ko Allah ya haramta abu bai haramta ba, duk wannan yana ciki. Babu azalumi kamar wannan. To shine fa ma azalama, wa ya kai zalunci man kazaba, ga wanda ya ƙarya Allah ga Allah, wa kadzaba bisidq, kuma ya ƙaryata gaskiya shine alqur'ani, iz ja'a, lokacin da alqur'ani ya zo masa. To waɗannan da wanda ya faɗi ƙarya ga Allah da wanda ya ƙaryata alqur'ani duka makomarsu wuta. Shine Allah ya ce alaysa fi jahannam masawa, ashe babu wurin zama a cikin jahannama da kafirin ga waɗanda suka kafirta, babu shakka akwai wurin zama gare su. Na'am.
والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون.
To wallazi ja'a bis-sidq, wannan da ya zo da gaskiya shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bi, da waɗanda suka gaskata gaskiyar nan da manzon Allah ya zo da ita, su ne masu imani. Ula'ika, waɗancan, humul muttaquna, su ne masu tsoron Allah. Na'am.
لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين.
To Annan lahum ma yasha'una, suna da abin da suka so, duk abin da suke buƙata suna da shi inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Zalika, wancan, jaza'ul muhsinin, shi sakamakon masu kyautatawa, ai waɗanda sun kai imani, a makomarsu ita ce aljanna, duk abin da suke buƙata a wurin Allah suna da shi. Na.
ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون.
To liyukaffir Allah, dan a dalilin imanin nan nasu Allah ya karkare anhum gare su aswa allazi amilu, wato mummuna aiki wanda sun ka aikata. Na aswa ba akan babin ta take ba, ya ce aswa mahi muni, to amma na abin da aka nihi abu mai muni kawai, ba mahi muni ba. To shine liyukaffir Allah, don Allah ya karkare anhum gare su aswa allazi amilu, mummuna aiki da sun ka aikata, wa yajzihum, kuma ya saka musu ajrahum, sakamakon su, bi ahsan, da kyakkyawan. Shi ma na ahsan ba akan af'ala yake ba, ai ma'ana ba mahi kyawu ba, a'a, da kyakkyawan Allah bi kanu amaluna, abin nan da ya zama suna aikatawa. Na.
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد.
To Allah ya ce alaysa Allah, ashe Allah bai kasance bi kafiyan abda, shi ka isan ma bawansa ba. Wannan istibhami na ta ƙariri, Allah yana tabbatarwa cewa duk wanda ya ji tsoronsa, duk wanda ya kiyaye dokokinsa, to Allah zai isa mai al'amarinsa. Ko shi mu ta lura da wannan, ko yaushe shiryawa da Allah ta bin dokokinsa da nisanta abubuwan da Allah ya haramta shi a zama lahiya, kuma shi zai sa a ci gaba, kuma shi zai kaiwa matsayi wanda abban ba. Amma duk abin da aka yi ana saba ma Allah, to ko an ɗaukaka, ko an ɗaukaka, to ƙarshen wannan ɗaukaka ƙasa take, in ma nan duniya ko lahira. To shine aka ce alaysa Allah, ashe Allah bai kasance bai kafin abda, shi ka isan ma bawansa ba. Ai Allah shine mai isan ma bawansa. Wa yakhawifunaka, suna tsoratar da kai, billazina, da waɗannan, min duni, wanda ba Allah ba. Da yawa mushrikai sukan ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka ba ambata gumaka mu kada su haukata ka. To shi amma suna tsoratar da kai da abin da ba shi ba, ai ma'ana billazina min duni. Wa man yudlilillah, wanda Allah ya bata, fa ma lahu min hadi, babu ya shiryar da shi. Na'am.
ومن يهد الله فما له من مضل أليس الله بعزيز ذي انتقام.
To mai hadi Allah, duk wanda Allah ya shiryar, fa ma lahu min mudillin, babu mai batar da shi. In Allah ya shiryar da kai, ba mai batar da kai. Alaysa Allah, ashe Allah bai kasance bi azizin, mabuwayi ba, ya rinjaya ga al'amarinsa, zinti kamin, ma'abucin azaba ga wanda ya saba masa. Kuma koyaushe a waɗannan ayoyi aka ambaci abubuwan wahalhalun da manzanni sun kai da abin da manzon Allah wahalhalun da ya sha. Darasin da ya wajaba mu ɗauka ciki shine Musa addinin gaba haka ya zo kawai ba, sai da an ka wahala da shi. Kuma sannan mu san duk abubuwan da an ka ambata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. To kai in mai da'awa kake, to ya ishe ka jajantawa, komi an ka faɗa ma ka haƙura, ka san ba komi na ba, domin wanda annabin Allah ga yadda an kai mai. To kai wa kake? Ba kowa kake ba, balle ka ce abin bai faruwa gare ka. Don akwai jahilai waɗanda in wani abu ya faru ga mai da'a su ci to ai kila ba don Allah ya kai ba, don Allah ya kai da abu kaza na faruwa gare shi. Ba haka yake ba. A komi matsayin mai da'awa bai kai wanda annabin Allah ba. To idan ya zama an jehi Annabi sallallahu alaihi wasallam har ƙafafu ne sun yi jini. Idan ya zama annabawa da sun ka gabata, ina Annabi Haya an yanka shi, ina Annabi Zakariya an yanka shi, to kai mi za ka cewa? Ka kai tsarkin su? Baka kai ba.
To saboda haka duk waɗannan abubuwa haka suke, mu rinka ɗaukar Alƙur'ani ana karatu ne don ya ba mu darussa waɗanda za mu ɗauka su yi amfani ga rayuwarmu. Na.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون.
To waɗannan da ke bautar wani Allah, wala in sa'altahum, lalle idan ka tambaye su, ma khalaqa samawati, wa halicci sammai sama bakwai, wa halicce su, wal arla, kuma wa halicci ƙasa, ai ƙasa bakwai, wa halicce su, la yaquluna Allah, za su ce ma Allah. Ba su cewa gumakan nan su sun kai su, ba mai kowa, hatta da Fir'auna da ya da'awa cewa shi Ubangiji na ƙoli bai taɓa da'awa cewa shi ya yi sama ba. Za su cewa Allah ya yi waɗannan abubuwa. To idan kun tabbatar da Allah ya yi waɗannan, ƙulka ce masu to a fara'aitun, ku bani labari, mata da una abin da kuke bauta min dunillahi, wani Allah. In arada ni Allah, in Allah ya yi nihi gare ni bilorin da wata cuta, ko Allah ya sami rashin lahiya, ko ya sanya min talauci, ko duk wani abu wanda abbala'i, shin gumakan nan har hunna su kashifatu lurhi, suna yayi abin nan da Allah ya aiko garin? In Allah maɗaukin sarki ya jarabe bawa ne da wani bala'i, akwai mai yayi shi in ba shi? Ya sauka ma da rashin lafiya, ya sauka ma da talauci, salwantar dukiya, salwantar mulki, ba mai ikon baka sai shi. To shine aka ce to waɗannan shin suna iya yin abin da Allah ka yi na su yaye cuta? Hal hunna kashifatu lurhi? Ba su iyawa. Aw aradani bi rahama, ko idan Allah ya nuhi rahama kuma garan, ya aiko wata ni'ima garan, ko ta wadata, ko ya aiko ni'ima ta lahiya, akwai mai ikon ƙwace ma mutum lahiya? Hal hunna, shin su mumsikatu rahmati, suna ya riƙe rahaman nan ta Allah su ce ba ta zuwa garin? A'a, ba su iyawa. To ƙarshe abin da aka umarce ka da shi, ƙulka ce masu hasbi Allah, Allah ya isa. Alaihi, gare shi tawakkalul mutawakkiluna, kuma duk masu dogara ga Allah suke dogara.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
To idan ya kasance haka, in ya zama ba su yarda ba sun ka dawo mu hanya, kulka ce masa ya qaumi, ya ku jama'ata, yanzu ni kam i'malu, ku yi aiki ala makanatikum, akan halayyarku. In ba ku yarda ba da bautar Allah shi kaɗai, kun ka ce gumaka za ku bauta, duk wani abin bauta, to ya rage gare ku, ku je ku yi. Inni amilu, ni ko zan yi aiki akan halayyata in ci gaba da bautar Allah shi kaɗai. Amma fa saufa, da sannu, ta alamu da za ku san man, kowane ne ai wannan ya atihi azabu, wanda azaba za ta zo masa, yukhzihi, wanda ke kumyata shi ta wulaƙanta shi. Shin ni ko ku misali? Wa yahillu alaihi azabu muqim, kuma azaba madawwamiya ya zama ta sabka gare shi. Na'am.
إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنت عليهم بوكيل.
To Allah ce inna mu anzalna alaikal kitaba, mun sabkar da littafi gare ka, linnasi, domin mutane, bil haqq, kuma mun saukar da shi da gaskiya.
Faman ihtada, wanda ya shirya, fali nafsihi, don kansa. Wa man dalla, wanda ya ɓace, fa inna ma yadullu, yana ɓata, alaiha, kuma akan kansa, ai bala'in yana komawa ga kansa. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: ma anta alaihim biwakil, baka zama mai tsaro gare su ba, balle ka tilasta su ga yin imani, baka iya wannan. Na'am.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
To ana son a nuna mana ikon Allah ga abin da ke gudana gare mu yau da kullun. Aka ce Allahu Allah ya tawaffal anfus, shine ke karɓar rayuka, hina mauti, in wa'adi yayi, lokacin da wa'adin mutum ya cika, kwanuka ne sun ka ƙare ga duniya, sai a karɓe rayuwa ta. Wallati lam tamut, rayuwar da kuma kwanukan ta bai ƙare ba, Allah yana karɓar rai fi manamiha, a cikin kwana. Sai ya zama wagga rayuwa wadda atta rayuwa a bar ma ita, amma wadda ka hana mata mizi ka rarrabe al'amura a ɗauke ta, shi a kwana. Shi yasa Bahaushe ke cewa kwana ƙanin mutuwa. To shi mana wallati lam tamut, wadda wa'adinta bai yi ba, ana karɓar rai fi manamiha, a cikin bacci. To kana nan kana kwana kana kwana, in kwanukan ka sun ƙare sai a yi ta daddagawa baka tashi ba. Da wagga rayuwar mai rarrabewa da waccan wadda aka rayuwa da ita, duk Allah ya amshi abinai. In kuma kana da sauran kwana gaba, to sai ka miƙe, an mai kai ma da wadda ita wannan rayuwa wadda ta rayuwa wadda yake sai kwanuka sun ƙare. To shine ma'anar cewa Allahu Allah ya tawaffal anfusa, shike karɓar rayuka, hina mautiha, lokacin da mutuwa ta yi. Wallaci yana karɓar rayuwar lam tamut, wadda bata mutu ba, fi manamiha, a cikin kwananta. Fahim suku, sai ya riƙe Allah ci wannan qala alaiha mauta, wadda hukunta mu mutuwa, sai a riƙe, sai zan mutum bai tashi ba. Wai da sulul ukhra, sai ya saki ɗayan in an kaddara kwanukan kana gaba, ila ajalin musamma, zuwa lokaci abin ambato sadda kwanukan kaza su ƙare. Inna fi zalika, cikin wannan, la ayatin, akwai ayoyi masu nuna ikon Allah da qaumi ya tafakkaru ga mutane masu tunani. Na'am.
أم اتخذوا من دون الله شفعاء قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukin sarki wato ya ce, amittakhadhu, shin ko sun yi riƙo? Babu shakka sun yi riƙo, min dunillahi, wani Allah, su ne gumaka, shufa a'a, suna nuna suna ceton su a wurin Allah. Kulka ce, aw law kanu, ko da sun kasance, la yamliku na shay'an, ba su mallaki wani abu ba na ceto ko wani abu, wala yaqiluna, kun ba su da hankali, duk da haka kuna bautar su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ce, shin ko mutum ya samu yawa mahaifi ne ko mahaifiya ta yi aikin hajji waɗanda suka rasu ba su yi aikin hajji ba?
Ya yi masu mi?
Aikin hajji.
Ƙwarai ko, ana yin wanda bai ammatacce aikin hajji, uwa ko uba ko wani ɗan uwa ko wani masoyi, duk mutum na iya yi masa aikin hajji ko umra duka.
Sannan ce ina da mai gida, shina da gidaje sun fi 50. Ya bani tsaro wasu daga cikin, amma bai sawa haya, sai dai ce a bani aro, to ni ina iya bayarwa haya?
To abin da ba naka ba ba ka baya, in dai ba ya mallaka ma ba ko ya ce kana da wannan dama. Amma in bai ce ma kana da ba ka ɗauka abin wani ka baya haya, ya zama ka yi sana'a da shi ba da izini ne ba.
Sannan ce wanda ya tarar an gama sallar isha'i an shiga tarawihi, sai ya bi akan sallar isha'i, In suka yi raka'a biyu suka sallame, zai iya ci gaba a matsayin cika sallar isha'i?
To mu gare mu ba a bin sallar nafila a matsayin sallar farilla. A ƙa'ida sallar farilla daban, sallar nafila daban. A fatawoyin da ka yawo na a ɗauki cewa kana iya bin nafila, hujja da cewa aikin Sayyidina Mu'az ibn Jabal yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya koma ya ba mutanensa sallah, shi nafila ta yi su farilla. To wannan ba aiki ne mu da wanda ya yawaita ba. Kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ke cewa a lokacin nan an ba da wannan dama saboda babu makaranta da yawa, sannan wannan abu ya faru. Amma ba yiwuwa wannan muna sallar nafila kai ka bi kana mai farilla.
Wannan kuma ya ce menene hukuncin limamin da ke karatu a cikin sallah sai ya cimma aya mai sujada, sai ya yi sujada tare da mamu, kuma ya miƙe ya ci gaba da karatu? Yin haka ya halatta a cikin sallah?
Ƙwarai ko ya halatta in dai an samu, amma abinda aka gudu waɗansu kamar jahilai in ba su san me aka yi ba. Amma ai yana nan cikin risala rubuce cewa wanda ya karanta sura mai sujada ya tafi ya yi sujada sannan ya taso ya ci gaba. In ƙarshen suratul Araf ne aka ce ya karanta, an ka ce an so ya ɗago ya karanta wani abu cikin suratul Anfal ko cikin wata sura, sannan ya ruku'i, sannan ya tafi zuwa sallarsa. Saboda haka dai ana sujada tilawatul Qur'ani a cikin sallah, sawa'un duka ɗaya ne, sallar farilla ce ko sallar nafila. Abinda aka gudu, amma ba a cika son liman ya karanta wannan kamar zamanin, kamar irin waɗannan lokuta nan jahilci ya yi yawa. Ƙila zai yi in liman ya karanta aya mai sujada yake zuwa sujada ma musu rikici, waɗansu yi ruku'i, waɗansu ta yi sujada, wasu yi tsaye, ƙila ma waɗansu har su yi magana. To wannan shi ake wa gudu, amma asali abu ne wanda yake shari'a ta ba da dama.
Sannan ya ce yana aikin bincike a gwamnatin tarayya, ma'ana kamar auditor ne. Ya ce bayan ya ƙara aiki wancan yinin sai aka ba shi kuɗi na ya sha hetu. Ya ce ya halatta ya karɓi waɗannan kuɗaɗen?
Ya sha mi? To, waɗannan kuɗaɗe in har ya ƙara aikin, to ana ganin akwai ƴar shubha gare su, amma in bai ƙara aiki ba ai haram na, domin an ba shi toshiya ne. To amma tun da in ya ƙara aikin, to akwai malaman da ke gana yana iya karɓa, akwai masu ganin shubha na, don ƙila gobe in ya dawo waɗannan da na bashi kuɗi ba su zama mai daidai, ko kuma ƙila ya rufe wani abu. To saboda haka nisanta su ya yi alhairi. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.